لقد لامني في حب ليلى أقاربي، أبي وابن عمي وابن خالي وخالية، يقولون ليلى.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Yan uwa, har wa yau muna cikin littafin Majnunu Laila, diwanin Majnunu Laila. Muna cikin, mun kammala karatu na 9, yau za mu tashi karatu na 10 insha Allah. Cikin waƙarsa mai suna Narul Asa, wutar baƙin ciki, inda yake cewa: a ya Laila, ya ke Laila, zandul baini, kyastu na rabuwa, ya kadahu fi sadri, shine yake kyastawa, ma'ana kaman kyastu abin nan da ake kyasta a shana da shi ta kama, to na damuwa shine yake kyastuwa a cikin zuciyata. Wa narul asa, wuta ta bakin ciki kuma, tarmi fu'adiya, tana jifan zuciyana, bil jamri, da garwashi. Abaha da thanu dari, musifin zamani sun ƙi yarda, sun ce su ba abin da suke so illa tashattutan, sai dai tarwatsawa, suna so su ga sun tarwatsu a jikina, sun tarwatsan man, sun karu da yawa. Wa ayyu hawan, wani irin soyayya ne dama ya buƙa ala hadathin dahari, yake wanzuwa a bisa musifin yau da gobe, ma'ana kamar kowace musifa yau da gobe tana ƙarar da ita. Ta'azza, ka yi haƙuri, fa inna dahra, domin zamani, ya jarahu fi safa, yana iya yin rauni a jikin sumulmulallen dutse. Komai girman dutse, yau da gobe tana iya takarta shi a ga ya kartu. Wa yaqdahu bil asraini fil jabalil wari, kuma zamani yana yin kyastu, ma'ana yana yin rauni, yana sukan ƙaton dutse mai wahalan hawa, bil asraini, da safiya da maraice, a kwana tashi, a kwana tashi, wataran zaka iya ganin sa ya zama ya karta. Wa inni idza ma a'waza dam'u ahlahu, ya ce lallai ni idza ma a'waza dam'u ahlahu, duk sadda hawaye ya gajiyar da masu shi, duk sadda hawaye ya gajiyar da masu shi, yani hawaye ya gajiyar da masu shi, damuwa ta same su suka kasa yin kuka, ga damuwar amma sun kasa yin kuka, hawaye kenan ya gajiyar da su. Ce to daidai lokacin ni fazitu, a lokacin nake zabara, ila dalha'a, zuwa girgije, da'imatul qatri, mai ɗorewar zuba. Abin da yake nufi da girgije da hadari, idansa, wato idanu, hawayensa, da'imatul qatri. Wai duk sadda wani mutum ya iya rabuwa da masoyinsa amma bai yi kuka ba saboda juriyarsa, ya ce to shi a daidai lokacin yake zabara ya fara zubar da hawaye wanda yake kama da zubar ruwan sama, kuma wannan hawayen wanda zubarsa take ɗorewa ko da yaushe. Yace fa wallahi, na rantse da Allah, ma an saki, ba zan manta ki ba ke Laila, ma habbatis saba, duk sadda in dai har iska tana tasowa daga gabas ta yamma, babu radda zan manta ki. Wa ma nahatil atyaru, duk sadda tsuntsaye suke yin kuka, fi wadahil fajri, duk sanda tsuntsaye suke yin kuka, fi wadahil fajri, a cikin wato hasken alfijir, to ba zan taɓa manta ki ba. Wa ma nabaqat bil layli sariyatul qada, duk sadda sariyatul qada, mai tafiyar dare, wato tsuntsun nan mai suna durwa, na bagar bil layli, wadda ta yi furici da daddare, ba zan manta ki ba, matuƙar tana nan tana yin kukanta da daddare. Wa ma sad harfi subhi gadiyatul kudri, duk sadda gadiyatul kudri, tsuntsuwa mai yin shinjijjifi da jan asbahi, tana yin kuka, in dai tana nan tana yi, ba zan manta ki ba. Wa ma laha najmun, duk sadda tauraro zai bayyana, fi samai, a sama, in dai tauraro yana nan yana bayyana a sama, ba zan taɓa manta ki ba. Wa ma bakar muqawwaqatun, duk sadda hasbiya ta yi kuka, shajuwan, tana mai bakin ciki, ala fanani sidiri, akan reshe na magariya, ba zan taɓa manta ki ba. Wa ma qala shamsun, duk sadda rana ta fito, in dai rana tana nan tana fitowa, lada kulli shariqin, a daidai a lada kulli shariqin, a tare da dukkanin wani mai fitowa. Wa ma hatalat ainun, duk in dai ido tana nan tana zuba, ala wadihin nahari, a bisa bayyanannen ƙirji, to babu radda zan manta ki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.